Cirawa da alherin Allah, Malam Sambo da Malam Adafa. Cirawa da alherin Allah mai horo a Allah. Lafiya salamun albarka.
Your Excellency, we have the national anthem.
Da nisan ba su taɓa ganin irin ta ba in ba ran da Allah ya ba mu saboda ɗan doton daji uwar Gusau ce. Amma nan san ba ana shi ba. Kuma a 'Yan Doto an ka haife shi. Akwai kakanni ne guda biyu, da Malam Isa da Malam Muhammadu, 'Yan Doto an ka haife su. Duk wanda ya ce 'Yan Doto ba ta da alaƙa da Gusau, ƙarya ke. 1992 za mu haɗa federal constituency Tsafe da Gusau. An ka ba da aron ƙasar Gusau, sai da muka yi mai martaba Sarkin Musulmi Dr. Ibrahim Dasuki, Allah gafarta mai. Ba mu yadda ba. Ya ce to wagga harka ta haikali ne, mu je kotu. Muka je kotu. Allah ya kara da garwa da shi ya ce martaba Sarkin Gusau ga shi a sakatare. Sun ka ɗauki can ba ɗan ladi ba mai yi Sokoto. An ka zauna, an ka yanke hukunci. Akwai similar case irin namu a yanzu a Gwadabawa. Muke da hukunci. An ka ce to an yarda da 'Yan Doton Daji, Keta, Karan Ganuwa, Ɗan Jibga, Kizira, Kuncin Kalgo, Bawa Ganga su je Tsafe, amma a masarautance suna Gusau. Ni ina cikin wannan tafiya. An ka aiko da, an ka aika ma Emirate Council Sokoto, kuma sun ka aiko ma district head na Gusau don za mu haɗa federal constituency da su a lokacin na sai TV 92. To ana haka nan, ana haka nan, demokradiyya ta zo. After between second term ko first year ta Yarima. An ka ce a yi dai ko su zanna can ko su abin ga. Lokacin to sai da suna. To Allah da iko ne, shi Allah ba zalumin sarki ba ne. Wannan abin da mai martaba, mai girma gwamna ya mana, wallahi ba taɓa maluka ne mishi. Saboda babu jihadin da ya a tulo mana ƙasa mu da ana yaƙi da mun yaƙi. Ba lokacin yaƙi ba ne, da mun yaƙi da masu ni ina cikin wanda jihadin Muhammadu. To amma don mutane ba su san tarihi ba, har wani mai waya buɗe bakin wai bai ga alaƙa Gusau da Doton Daji ba. Ai 'Yan Doton Daji an ka yaƙa, an ka ci, an ka raba Katsina ta biyu don sansanin mu ba ta fara ba ne asalin mu. Amma ana ce mana Sarkin Katsina Gusau, ana da wanda ake 'Yan Doto kamar lokacin daular Haɓe a kawo shi 'Yan Doto. An ka raba ƙasar da izinin Shehu Usman Muhammadu Bello, Sarkin Muhammadu Bello ya naɗa ƙasar. Ya riga raba ta, an kuma mana ranar Katsina ta gabas, sauran Shehu Katsina ta yamma. An ka dame, an ka dame, Shehu ya kai barka da sallah, Shehu Usman ya ce mai Muhammadu ka gusa. Ya koma ce mai na kusa na gari mai sunan Gusau, amma birane huɗu na ban tsoro. Rawaya, Dokau, Mareri, Abarma. Shehu Usman ya ce mai Muhammadu in ga ka, Rawaya ba ta rawa in ga ka. Dokau za ta zama dokar daji. Mareri da Abarma za su zama cikin garin ka. Daga nan Sokoto sai ka aje mutane don hannunka da kyau. Wannan magana da ya haka mai girma gwamna, muna gode, wallahi ban san da mutum da godiya ta. An ɓata mai rai bin ka da ni shekara 2 na san ka Allah bai nufa ba. Na yi to amma billahi allazi la ilaha illa huwa na yi ka na shara amma mara kan jiya. Amma cikin azumi, cikin azumi, sai wasu da kira ni Ibrahim. Shi ya tadda ne da ba maka da azumi. Shi ya tadda ne wallahi da tun da to a ce da na dawo kuma. To ina godiya mai girma gwamna. Ba ni a madadin mai martaba sai da zama da mai martaba Marafan 'Yan Doto, muna godiya. Ubangiji Allah ya saka mana alheri. Allah ya saka fi haka. Duk mai haka da sheri Allah ya makantar da shi. Ka da gani ba da gobe. Zama lafiya da muna ne mai girma minista ya tuna mini yanzu. Ya ce mako da ya zuwa tuna da in ganka wa kalar kawo ba. Shi ya sa hannun kai ga nan ya shi ya tsaye da ni ba. To ina godiya, Ubangiji Allah saka mana alheri. Da ba kai na aka mutu ba da na shekara 2 da wata 3. Amma ko da aka kai ni Abuja, wallahi tallahi ba san kai ba. Wallahi ba san kai ba. Kuma ni kwana ɗaya biyu ba san ina nan ba. Amma Allah da iko ne kamar wanda an ka ɗan jefa sai ka bai.
Ina tabbatar maka da tafiyar Maraba nake yanzu 100%. Domin gaskiya mujahidin mu.
Gaishe ka uban doman Gusau.
Kuma na gode ƙwarai.
Barakatuh. Bahaushe yakan ce idan a yi ta kama yi ake yi, idan kuma baba ta jika sai ni. Sannan ranar wanka ba a goyon cibi. To lokacin a faɗi ya yi za mu faɗi, amma muna ba da haƙuri ga 'yan uwanmu da ke nan wannan ɗaki domin abin da za mu faɗa tarihi ne. Waɗansu abubuwan kuma sun riga sun canza. Mai daraja gwamna, alaƙar da take tsakanin masarautar Gusau da masarautar Yandoto alaƙa ce ta jini da tsoka, alaƙa ce irin ta uba da ɗa, alaƙa ce irin ta uwa da ɗanta. Mai daraja gwamna, tarihin wannan ƙasa tarihi ne na daular Usmaniyya. Duk wanda ya ce zai rubuta tarihin Najeriya kaf bai yi maganar daular Usmaniyya ba, ya yi aikin banza, domin mi tarihi ne wanda duniya ta yarda da shi. Za a yi da ni masana da suke wannan wuri yan boko sosai suna da labari da tarihin Industrial Revolution wanda aka yi a 1920. No, a 1760, sorry, 1760. A lokacin da aka yi wannan, mai daraja gwamna, duniya gaba ɗayanta ta mai da hankali akan gwagwarmayar abin da zai biya buƙatar gangar jikin ɗan adam. Alhali ko ɗan adam abu biyu na gina shi, da ruhi da gangar jiki. Shekara 15 bayan haihuwar Shehu Usman Dan Fodio, an haife shi a 1754, sorry, no, 1754, yes, exactly. Shekara 15 ko 16 bayan haihuwa ta aka yi wannan gwagwarmaya a ƙasashen Turai. A lokacin ne capitalism ya yi ƙarfi sosai. Ƙurar wannan yaƙi na Industrial Revolution na kwantawa kuma sai gwagwarmayar tanadin abin da zai ciyar da ruhi ya samu a duniya a hannun Shehu Usman Dan Fodio a Sokoto. Mai daraja gwamna, ba zan kai ka da nisa ba, Yandoto tsohon gari ce. Masana sun tabbatar mana da cewa babu wanda zai gaya maka lokacin da Yandoto ta kafu. Amma dai masana irin Sarkin Musulmi Muhammadu Bello a littafin sa Infaqul Maisuri, shafi na 138 zuwa 139. Sannan akwai kuma Malam Abdullahi Rumun a littafin sa mai suna Tazyinul Waraqat. Akwai nan baya-baya Dr. Salisu Sani Tsafe a littafin sa mai suna Tsafe Garin Yandoto. Akwai Dr. Garba na Dama a kundin digirin sa na biyu 1972 mai suna The Evolution of a City. Sannan akwai Sokoto Seminar Papers 1975. Sannan akwai Professor Ibrahim Suleiman, Ahmadu Bello University Zaria, a littafin sa mai suna A Revolution in History. Bayan shi kuma akwai Farfesa Jibril Ahmad Yola, malami a Bayero University, a littafin sa mai suna Philosophy Among the Sokoto Scholars. Sannan akwai malami Sada Tsafe 1916 a littafin sa mai suna Tawarihu Akhbar Bilad Hausa, da marubuta da daman gaske. Dukkan sun tabbatar mana da cewa tarihin Yandoto ba zai kammala ba sai da Gusau, tarihin Gusau ba zai kammala ba sai da Yandoto. Wanda gwamna, ya aka yi wannan? Babu da lokacin da za mu baje sosai mu yi magana, amma a taƙaice, mai daraja gwamna, Sarkin Musulmi Muhammad Bello a wancan littafin nasa ya gaya mana yadda aka ci Yandoto da yaƙi. Yandoton nan, malamai sun ce kamar irin su Dr. Habibu Alhassan 1987 a littafin da paper mai suna Suwaye Malamai Yandoto, sun gaya mana cewa Yandoto ta kafu ne bayan ruwan tufana tare da waɗansu garuruwa kamar 70 a duniya baki ɗaya. Mun bi diddigin wannan tarihi muka samu littafi mai suna Tarihu Madinatu Dimashq na wani malami da ake cewa Muhammad ibn Asakir. Abin da yana ganin sifili 97 ne littafin. A sifili na farko, shafi na 1 ce tabbas bayan kwaranyewar ruwan tufana, first continent in the world shine African continent. Sannan akwai wasu garuruwa guda 70 da sun kawanzu a bayan duniya, a cikinsu akwai Dimashku, akwai birnin Harran, akwai kuma birnin Babila. Birnin Yandoto, kamar da Dr. Habibu ya faɗa 1987, shine cikon na huɗu. Mai daraja gwamna, ba zan kai ka da nisa ba, akwai Yandoto, akwai Yandoton daji. Shi yasa mai girma sanata da ya tashi sa sunan abin da na sai sa Yandoton Daji House. Ba san kila ko an lura bai ce Yandoto ba. Za mu zo akan wannan. Yandoto ta A wani waje na yamma ga Kukoki inda ake gani a halin yanzu. Amma saboda rashin kyawun zama da erosion da makamantansu, sun kira wannan wuri Ɗan Doto Birni, suka matsa suka kafa wani sabon birni ana ce mashi Ɗan Doto Rano. Daga ƙarshe kuma Tunga Hillani, wadda su Malam Sambo ɗan Ashifa kakanninsu suka kafa gabas ga Ɗan Doto, ta ci gaba da wanzuwa bayan 1806, bayan jihadin Shehu da sunan Yan Doton Daji. Saboda haka mu a yanzu fahimtar mu shine a gidan tarihi garin Yan Doto ya ƙare 1806, tabbas ba a musu haka, amma kuma Yan Doton Daji ta maye gurbinta. Mai daraja gwamna, mu ɗan koma baya kaɗan. An fara jihadin daular Usmaniya a shekara ta 1804, ya ƙare 1808. Bayan masu jihadi sun ci birnin Alkalawa, babu wata barazana da suke fuskanta a wannan lokaci ta birnin Yan Doto. Kamar da muka faɗa ɗin nan, birnin Yan Doto birni ne wanda duk duniya an san da labarin shi. Hasali ma malamai na cewa an yi wata daula ta Alawiyawa Sharifi a wurin. Wani littafin Malam Karimullahi Nasiru Kabara mai suna Makanatu Najeriya al-Ilmiya qabla qiyam dawlati Sokoto al-Asimatul Ilmiya ya yi bayani akan wannan. Malamai Yan Doto suka ce ba su ga dalilin da zai sa a yi jihadi ba. Dan me? Saboda su musulmi ne, kuma ba abin da Shehu Ɗan Fodiyo ke yi da mabiya baki ɗai ba daidai yake ba. Abin da Shehu Usman ya yi a wannan lokacin yana Sifawa, ya sa Malam Abdullahi Gwandu ya rubuta musu takarda cewa a je a kai musu. Farfesa Ali Muhammadu Musa a littafin sa mai suna Gadon Fed Al'ada, ina jin shafi na 47 idan ban manta ba, ya ce da ɗan saƙon ya je ya kai takardar inda ya kai, malamin da iske ya bashi, malamin ya ce, "To, ka je ka gaya ma Malam Usmanu da masu jihadi, mun ji sun ci ƙasar Hausa da yaƙi, to su naɗe ƙasar su mu zauna a kan ƙasar Allah." Bayan haka sai sa hannu ya bugi buzun da yake zaune a kai, sai buzun ya tashi sama bainas sama'i wal ardi, hatta shi ɗan saƙon. To alhamdulillah, an ce magariba ta yi. Da daraja gwamna, wannan alaƙa ne kamar da muka faɗa wasu lokaci da aka yi zuwa hannun Malam Sambo Ashifa. Bayan an yi yaƙi yayi, masu jihadi sun zauna a Yan Doto, aka danƙa Malam Sambo Ashifa birnin Yan Doto tare da ci gaba da yaƙi a wannan yanki. Nana Asma'u ta faɗa a cikin waƙenta na kewaye cewa haka Sambo ɗan Ashifa da ya tare kusan Yan Doto, shi ko an ba shi rabonsa. Babban abin da ya kamata a ce na rufe da shi, mai daraja gwamna, shine ƙasar Garewa. An ɗan yi bayani cewa me yasa ake ce ma ƙasar Katsina Gusau, an faɗa cewa ƙasar Katsina ce. Ƙasar nan ta Garewa, malamai sun tabbatar Garewa ita aka tsina Algarbi, ita aka tsina Laka, kuma ita aka tsina ta yamma. Wannan ƙasa ta Garewa a gabas ta iyaka da Bakori da Malumfashi da Bawwa. A yamma ta iyaka da Wasagu da kuma Kwatankwaro. A kudu ta iyaka da Ɗandume, a yamma ta iyaka da Birnin Gagare. Wannan yanki gari 100 a gari 70 ne. Duk Malam Sambo ɗan Ashifa ya ci su da yaƙi da rudin tsari. In ji Malam Isa da Tsafi 1916 a wani.
Gaishe ka ɗan masani.
Saboda haka, mai daraja gwamna, muna tabbatar ma duniya da cewa dama na faɗi lokacin a faɗi yayi za mu faɗi. Duk wata sarauta da aka yi a wannan area da muka faɗa ta Garewa, an yi ta ne cikin riƙon Malam Sambo ɗan Ashifa.
Gaishe ka ɗan
masani. Tarihi ya ɗan yi nisa sosai saboda Malam Sambo ɗan Ashifa da Malam Abdullahi Gwandu sun yi amfani da wani salo, kamar yadda Farfesa Mutari Ali Musa ya faɗa a littafinsa mai suna Gwandu Emirate. Idan sun ci gari da yaƙi, maimakon su sa nasu, sai su ɗauki ɗan garin mai tsoron Allah da ilimin su ce ci gaba da shugabanci. Amma wannan area da muka faɗa dukanta mallakar Malam Sambo ɗan Ashifa ce. Da muna godiya. Wassalamu alaikum.
Protocol. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan dama da aka ba mu. Dama kowane tsari Allah yake yin sa. Dubararka da wayonka da saninka da wani hali da kake da shi bai sa ka samu abu, sai idan Allah ya ce abu ya zamo, sai ya zamo. To cikin ikon Allah, duk wasu wahaloli da aka yi baya, Allah bai nuha da suka zama reality ba, sai wannan lokaci, lokacinka. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma ba za mu taɓa mantawa ba, kuma yadda aka faranta mana, Allah faranta mana.
Amin mataimakin addini. Amin Malam Sambo ɗan Malam Ashafa.
Alhamdulillahi, yanzu jama'a sun gane da Gusau da Yan Doto uwa ɗaya uba ɗaya ake. Kowa namu ne, mu ma na kowa ne. Don haka abin da adda muhimmanci gare mu shine mu riƙe Allah. Don Allah na kowa ne, amma ba kowa na Allah ba. Daraja gwamna, lokaci ya riga ya tafi. Muna ƙara godiya.
Allah ya saka muku da mafificin alheri.
Amin, mai aikin musulunci.
Kuma yadda muka haɗu haka, Allah shi haɗa mu a cikin Kuma Allah ka biya dukkan bukatun.
Amin, Magajin Korau. Amin, ɗan Malam Ashafa.
Kuma Allah shi kawo mana da shaiɗan.
Amin, bawan Allah.
Wannan abubuwa da ake ta yi, Allah ya sa su zama alheri a gare mu.
Amin, bawan Allah.
Wa rahmatullahi.
Numfasawa.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi ya gwada mana wannan rana wadda tarihi ne ya maimaita kanshi, kamar yadda ɗan uwanmu Ubandoman Gusau ya faɗa da cewa sun yaƙi, in yaƙi ma suna iya yi domin su ƙwato garin. To ba sai kuma yaƙi ba, gwamnati ta Kamar yadda ka sani, mu komi muna yin shi tare da sulhu da kuma a zauna lafiya. Ba mu son yaƙi. Saboda haka ina godiya gare ku da ganin cewa ya dace ku zo ku yi godiya akan wannan abu da aka yi na ba da sarauta da kuma karrama wannan gari na birnin 'Yan Doko, wanda gwamnati ta ga ya dace ba tare da shawarar kowa ba a yi shi domin faɗaɗa ƙasa. Mutane ba su fahimtar menene ci gaba. Abin da a ci gaba koyaushe ka kawo ci gaba kusa ga al'umma waɗanda ba su kuma kusa ga gwamnati. Yin wannan sarauta yanzu ko ba komi aka je aka yi fada sarki mai kyau a wurin, sarki na da mota mai kyau, mutane na zuwa ana fadanci, gari ya zama gari. Wasu da baƙi ma za su zo garin su zauna, kuma shi zai tabbatar da zaman su garin, ba su fita ko ina, kuma an samu ci gaba. Saboda haka wannan sarauta da muka yi, mun yi ta ne a bisa ga cancanta da kuma bin tarihi. Mutane sun manta ni a kwamishina na farko na ƙananan hukumomi da sarautu na jihar Zamfara. Duk wani tarihi na masarautu lokaci na aka assasa shi. A lokaci na aka yi kwamiti na Ɗan Gwaggo Bungudu na a ga cewa yiwuwar ƙara masarautu a jihar Zamfara, wanda na ba Ɗan Gwaggo Bungudu a matsayin ciyaman na wannan kwamiti, wanda aka zagaya na ƙarin sarautu da kuma masarautu. Tun ko da muka zo mulki 1999, masarautun ba su kai haka ba. Amma mutane sun mance da cewa lokaci na ne aka yi wannan aiki, kuma ni na san yadda aka bi aka yi wasu, aka kawo wasu tarihi, aka tauye wasu, aka yi wannan. To, haka ni ne best person da zan faɗi tarihi da kuma abin da ya faru. Saboda duk abin da muke muna shi ne akan abin da mu muka sani, ba abin da wani ya sani ba. Ita gwamnati a koyaushe ba ta gushewa, tarihi na nan aje, fayil zai yi shekara kusan 100 ko fiye da haka ne. Wata rana ina bincika kayana, na ga wata takarda wadda shi sarki ga shi muna aiki ma'aikatar lahiya Sokoto ya sa mata hannu. Saboda shi takarda ita da bayani bai ɓata. Sai dai mu ya da mu gushe, amma su takardu suna nan, duk wanda ya zo zai isko su. Don haka abin da muka yi mun tabbatar da mun yi daidai, ba mu yi kure ba. Saboda haka wannan abu, abin da ke ƙara kira ga al'umma, shi wannan bawan Allah a ƙara ba shi goyon baya domin ya ji daɗin tafiyar da mulki shi, ya ji daɗin kawo ci gaba, kuma haɗa kan al'umma na wannan yanki. Sannan kai kuma sarki da Allah ya baka wannan sarauta, mun baka ne saboda cancanta da ganin cewa dattijo kake kuma za ka iya kawo kowa kusa gare ka, za a iya ƙara samun sauƙi na matsalar da muke fama da ita ta tsaro, sannan kuma za ka iya haɗa kan duk sauran 'yan uwa domin ya kasance an zama abu guda. Wanda muka yi sulhu, ƙoƙarinmu na mu tabbatar da Zamfara mun waye gari babu wanda ya gaba da wani. Buƙata ta na faɗa musu Kabiru Mu'azu Abdulaziz ko jiya cewa ni ko yau Allah ya ɗauki rayuwata na gode ma Allah. Domin a lokacin an yi abin da kusan shekaru aru-aru an kasa yi. Duk abu guda muke. Amma muka zo saboda Bature ya kawo mana siyasa muka samu rarraba.
Juna, muka ƙi juna, muna yaƙin juna, muna faɗa ma juna miyagun maganganu, muna hassada juna, muna da abubuwa da dama. Da Allah ya ƙaddari lokaci ya yi da za mu gane duk abubuwan da muke yi, to ba daidai suke ba. Muka dawo muka haɗa kanmu. Jiya wani abu ya faru wanda ni da Abdulaziz duk mun yi mamaki. Wani bawan Allah ya zo gaban Abdulaziz ya ce, "Ranka ya daɗe," ya ce, "Na ne kan," ya ce, "Ranka ya daɗe," ya ce, "Ranku ya daɗe, kun samu lalura." Ya ce, "Wallahi radda ni ji kun shirya sai da ni kuka na ji daɗi. Don duk abin da kuka yi muna yi tare da ku ne, amma ba mu so, amma ba ka samu kowa shi wannan abin da kun kai can muke." Kuma kenan mun daɗe da sa al'umma cikin wani yanayi wanda bai dace mu sa cikin shi. Wanda Allah ya taimake mu, domin inda mun mutu cikin wannan yanayi, da duk abin da kun kai da waɗanda muka sa cikin wannan yanayi, mu Allah zai yi ma tambaya akan halin da muka sa al'umma. Alhamdulillah, da rayuwar mu mun gano kuren mu kuma mun shirya da junan mu kuma mun yi tsakanin mu da Allah. Saboda haka muna son ku da ƴan uwanmu ku bi mu da addu'a. Allah shi tsare mana wannan tsarin da muka fito da shi, kuma Allah shi ƙara gane da waɗanda ba su gane ba domin su taho mu haɗa kai Zamfara ta samu zaman lafiya. Na yi imani daga cikin nan akwai waɗanda da ba su magana da wasu, wasu ba su son ganin wasu. Yau ga shi Allah ya ƙaddara duk ga shi a haɗu abu guda. Saboda haka mu gode ma Allah, ko mu ci gaba da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa muna wannan ilhamin muka zo muka haɗu da 'yan uwanmu. Haka muna godiya ƙwarai. Matakin gwamnati mun gode muku, mu ya kamata mu yi muku godiya, ba ku ya kamata mu gode muku ba. Domin ganin ma zuri'a duk ta haɗu abu guda, mu ba mu farin cikin da kai mana wannan. Da aka ce duk za ku haɗu, wallahi sai da ni hawaye. Kuma tunanin ga shi duk zuri'a guda ce sun haɗu, an zama abu guda, kuma an so abin da gwamnati ta yi. Ko wannan mu sai mu gode ma Allah. Domin ya kamata a ce ma wasu sun samu turjiya, amma duk kuka haɗu kuka ce kuka yarda da wannan abu. To ni zan yi muku godiya, ba ku za ku yi godiya ba. Na gode, Allah ya saka muku. Za mu ci gaba da ababe kamar da na faɗa na ganin cewa al'umma an samu haɗin kai domin ganin cewa Zamfara ta zama abu guda. Zamfara mun ɗinke duk wani abu da difference tsakanin mu da wasu. Bayan wannan kuma ina ƙara sanar da ku cewa ganin tarihi na Zamfara da Gusau, duk wanda yau da Gusau ita a birnin jiha ta jiha, ita a babban birnin jiha. Don haka don in sanar da ku, tun da bai kamata in faɗi yanzu, amma don ku sani, tun da muka assasa wasu ababe muka sa sunaye, mun kai an yi mana rijista da sunan airport ɗinmu da sunan Sambo Ɗan Ashafa.
Gaishe ka, Shatima. Gaishe ka, Shatima.
Duk takardu da document na airport suna bin sunan Shamfuɗa Ashafa International Airport. Saboda karramawa gare shi, karramawa ga zuri'ar shi baki ɗaya. Domin kamar da tarihi ya nuna, bawan Allah ne, waliyi ne na Allah wanda Allah ya kawo a wannan lokaci. Haka idan muna mai da tarihin irin su, to ko matsalolin da muke samu na rashin tsaro da rashin son juna, ina da imani Allah zai kawo mana shi. Idan muna tunawa da su a koyaushe, yau wani idan an ka faɗi sunan shi da sunan airport sai ka ja mai addu'a. Wani abu shi muke so ya kasance waliyan Allah da na gabata za a rinka tuna da su ana masu addu'a. Wannan addu'a da ake masu za ta ƙara kawo mana tabbataccen zaman lafiya insha Allah a wannan jiha. Da haka ina godiya gare ku da kuka zo gida lafiya, Allah shi mai da ku gida lafiya.
Amin, Shatima.
Assalamu alaikum warahmatullahi
Amin.
Ina ka
Sai dai abu ne na tsakanin
I'm pleased to inform you that this is to inform you that I, the governor of Zamfara State, has approved the appointment as the Sarkin Birnin Yandoto. The appointment based on the recommendation of the kingmakers of Yandoto Emirate Council, who rate you the most suitable among the contestants for the throne of Sarkin Birnin Yandoto. The appointment takes immediate effect and it is since been announced since 23rd of May 2022.